Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Siraju. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku yi deposit na Hamster Kombat a cikin Bybit Exchanger daga Telegram bot. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko abin da kake buƙata shine kana buƙatar ka fara shiga cikin Hamster Kombat naka, wato cikin Telegram kamar haka. Idan ka shiga cikin Hamster Kombat naka kamar haka, abin da za ka yi shine za ka taɓa inda aka rubuta airdrop, ga nan gurin airdrop. Na gurin yauwa, za ka taɓa nan gurin inda aka rubuta airdrop, ga nan kamar haka. Bayan ka taɓa airdrop, wace exchanger ce muka yi magana? Bybit wannan kenan. Binance yanzu da yake gaskiya TON blockchain ɗin, network ɗin shi an mai nauyi da yawa ne, an mai nauyi tun jiya ba sa connecting da TON blockchain. To yanzu abin da za ka yi shine sai ka taɓa inda aka rubuta nan gurin kenan, wannan alamai za ka taɓa. Ok, ba ita ba, ba ita ba, wannan alamar za ka taɓa nan gurin. Ka taɓa akan Bybit, sai ka ce "Yes, I have it." Suka ce Do you have an Bybit account? You need to add your deposit address and memo to receive wannan Hamster Kombat." Kun gani? To sai ka ce yes kamar haka. Bayan ka ce yes, suka ce September 21, misali yau nawa ga wata? Yau, ok, yau 14. September 21 za su rufe deposit a exchanger. Misali a wannan exchanger suka ce 21 za su rufe September. To kaga yanzu September 24 suka ce UTC Bybit confirm, za su yi confirming ɗin duk wani token na mutane a exchanger kamar yadda aka yi na Dogs. Za su yi deposit, amma kuma ba ka isa ka saida ba sai sun yi listing. Abin da suke magana kenan. Sannan sun yi magana akan not change, ba ka da damar misali da za ka iya canza exchanger idan ka ɗora. Kun ga ga inda ma suka yi magana, suka ce "After choosing you can not change withdraw option." Kun gani? Ba ka da damar da za ka canza wani option ɗin idan ka zaɓi exchanger. Kun ga gurin? Kun gani? To mutum ya lura da kyau kafin ya sa, ya gama yanke shawara, ba sai ya sa ba yana tunanin waccan zai sa, waccan zai sa. Duk inda dai za ka sa, rabon ka bai wuce ka. To yanzu kai tsaye dai abin da za ku yi shine za ku ɗauko UID. Wannan abun shi za ku fara sa UID, sannan sai contact address, sannan sai memo tag kenan. Shi ne za ka ga ana ce ma tag ko comment. Yauwa, to sai mu minimizing kai tsaye, sai mu shiga cikin Bybit namu kamar haka. Bayan mun shiga cikin Bybit namu, za mu fito baya, sai mu taɓa inda aka rubuta deposit, ga nan gurin. Za ka taɓa deposit kamar haka. Kana shiga wajen deposit zai nuna ma, sai ka taɓa deposit crypto nan kenan. Deposit crypto kamar haka. Bayan ka taɓa deposit crypto, sai ka rubuta Hamster nan gurin. To Hamster ɗin ba wai hamster za ka rubuta yanda yake ba, za ka rubuta HMS misali, sai T sai R, Hamster. Kun ga nan ƙasa, wannan shine Hamster ɗin da za ku taɓa, ga nan da hoton ya da komi da komi, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa shi ne suka ce choosing make sure that the chain type you can deposit to is the one you make withdraw from. Sai ka zaɓi network ɗin, choosing a chain, kamar network haka ko kuma da me, kamar network ɗin da za a yi transaction ɗin da shi. Kun ga dama TON ne already, sai ku taɓa TON, ga nan misali, sai ka taɓa TON. Kana taɓa TON za su baka guri kamar haka. To abin da za ka yi shine a nan za ka taɓa inda aka rubuta withdraw address, ga nan an ce withdraw address. To ga abin da za ka taɓa nan, ɗan nan gurin, nan gurin za ka taɓa, shine alamar copy. Kun gani na yi copy, to sai in koma baya. To shi withdraw address ne nan gurin. Bara mu fara ɗauko ID tukunna, bara mu dawo baya mu ɗauko ID, a UID. To kun ga inda za a ɗauko UID ɗin shine nan gurin. Nan gurin nan za a ɗauko UID, alamar profile ɗin nan za ka taɓa kamar haka.
Kana taɓawa, ga UID nan gurin, nan shine UID, wannan shine UID. To sai ka danna shi sau ɗaya, kaga yayi copy. Sai ka yi back, sai ka shiga, sai ka yi pasting ɗin UID ɗinka. Ga nan ka taɓa ya sauka. Sai ka ƙara komawa can, sai ka shiga deposit ɗin kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai ka taɓa Hamster, ka rubuta Hamster, ga nan, sai ka taɓa TON, zai baka guri kamar haka, sai ka yi OK. To sai ka ƙara yin copy ɗin ya, tunda kun ga ɗazu copy ɗin yadda na yi, wannan ya kamata a ce mun fara ɗaukowa. To sai mu sa contract address. Kun ga contract address ya hau. To sai mu ƙara koma, akwai wannan abin da ake cewa memo. Kun gani, suka ce tag, memo, comment, kun gani, note, remark. Kun gani, ga nan duk su ne. Sai suka yi mai slash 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 slash, tunda dai duk abu ɗaya dai yake nufi. Sai ka zo sai ka sa a nan gurin. To kun gani, bayan ka sa, kafin ka danna, ka tabbatar da cewa exchanger ka duba ka ga ita ce ka sa, kada a je a samu matsala. Sai ka taɓa inda aka rubuta "Save I have choice". Kun gani, sai kai "Save I have choice". Kun gani ya hau. To yana hawa zai ce muku "Well done, stay tuned with update". Kun gani, za ka dawo baya ka jira bayanansu na gaba misali, ko ba haka ba? To sai ka ce "Thank you". Kun gani ya hau. To kana yin back sau ɗaya, za ku ga nan exchanger Bybit ita ta hau a gurin lafiya lau ba tare da ainihin wani abu ba. Kun gani? To haka ake yi a yi deposit a cikin Bybit exchanger. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowa ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.